Kai, ja mai jan aiki barkono ba, kamar yadda kuke gani, ga bottle water, ga barkono. To wallahi azim, duk wanda ya karo da wannan sirrin, Allah ya kawo masa dama. Kar ka yi wasa da daman ka, ka yi amfani da wannan daman da Allah ya baka. Wallahi azim, idan kana so Allah ya baka nasara a nan duniya, duk abin da kake yi, ko aiki kake yi, ko kasuwa, ko ma kai waye ne, kana so ka kasance dan sa'a ko dan nasara. Albarkan Annabi Muhammad, in dai ka buga wannan sirrin, za ka yi wa iyayen addu'a. Ka samu barkono guda biyu, ka samu bottle water, kowane iri ruwa mai kyau, ka tofa nasrun minallahi wa fathun qarib kafa 41 za ka tofa. Idan ka tofa shi da daddare za ka tofa, da safe kafin ka ci komai ka ɗauka ka sha. Wallahi azim, duk wanda baya son ci gaban ka, sai dai a sallah zai ga bayan ka. Wannan sirrin za ka ci gaba, za ka samu abin da kake so da yardan Allah, albarka Annabi Muhammadu da Alkurani, kuma Allah zai baka abin da kake so. Wannan sirrin mujarrabu ne. Duk wanda ya karo da wannan sirri, dan Allah ku tura bidiyon nan gaba, ka samu mutum 15, kai sharing, kai liking, kai wa Annabi salati a comment, ka ɗauka ka aikata. Insha Allah in dai ka buga za ka dace. Na ba ku saboda Annabi Muhammadu. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su buɗe, kana so Allah ya baka ludufi, kana so Allah ya azurta ka da abin da baka taba tsammani ba, ko farin jini ko ɗaukaka, wannan sabulun da nake maka bayani, ko rariyar hannu ne yake damunka, ko jifanka aka yi, ko taurarunka ne gaba ɗaya sun rufe, abubuwanka sun tsaya, da kana juya miliyoyi, bawan Allah, yanzu gaba ɗaya abubuwa sun ja baya. Ka zo ka mallaki wannan sabulun da nake maka bayani, ka yi wanka da shi, wallahi azim za ka shiga farin cikin da baka taba tsammani ba. Wannan sabulun Allah zai shimfida maka arziki, arziki har makwancinka. In dai kana so ka samu manya-manyan alkhairai ko kuma manya-manyan kuɗaɗe, ka je ka hada wannan sabulun, wallahi azim za ka dace. Mun yi bayani yadda ake hada sabulun nan. Idan kana son ka hada, ka shiga shafi namu ka saurara, ka ɗauka ka hada. In kuma ba za ka iya hadawa ba, hadawa zai baka wahala, muna da hadidai, duk inda kake faɗin duniya za a turo maka. Akwai nambobin mu akan profile, za ka iya kira mu, za ka iya mana magana ta WhatsApp. Insha Allah duk inda kake faɗin duniya za a turo maka da yardan Allah. Ko hayaki kake so, ko turare ne na aljanu ne sun hana ki aure, kin kai munzalin aure amma babu sayayyen mijin aure, wannan hayakin da nake miki bayani, za ki mallaki mijinki a nan ɗinki, za ki gan shi tafi hannunki, duk abin da kika ce yayi shi zai yi. Dan kana so kwalli ko mallaka bita zai a cikin minti 30, duk wanda kake so ka mallake shi, za ka mallake shi da yardan Allah, in dai yana raye. Ka kira wakili namu, duk abin da kake so zai turo maka. 070 73 41 44 44. Allah ya kara wa Annabi daraja.
Ina umartan duk wani mai buɗe data ya shiga social media da kallon wannan bidiyon. In ka kalla ɗin za ka ji daɗi kuma za ka yi farin ciki, sannan kuma za ka tabbatar da cewa ni masoyinka ne, na zo ma da abin alkhairi. Al'umman Sayyidina Rasulullahi, ku yi min sharing saboda mutane su ƙaru da ni. Maganin ƙarfin maza zan ba da, maganin da ke sa mata kuka, maganin da ke gyara zamantakewar ɗa namiji da ƴa mace a gidan aure. Wallahi mai ƙarfi ne, ka gan shi nan kargo ne. Za ka je ka ɗebo ganyen shi da yawa. In ka ɗebo ganyen shi da yawa, sai ka nemi 'ya'yan shi, ana sayarwa a kasuwa. Sannan sai ka nemi ɗan Kamaru, shi ma itace ne. Bayan ka nemi ɗan Kamaru, sannan sai ka nemi kanamfari, sorry, kanamfari. Ka haɗe su guri ɗaya ka daka su. Bayan ka daka su, sai ka zo ka raba biyu, ɗaya ka kwaɓa da zuma kana lasa kana sha safe da dare, ɗaya kuma kana zubawa ko a shayi ko a Coca Cola ko a me ka zuba ka sha. Malam, idan kai sati kana yi, in matanka huɗu, to zaka iya bin kowace a rana ɗaya ka bata abin da take nema na tarayyar aure. Na baku saboda manzo Allah, ina muku kyakkyawan fatan alkhairi.